Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Lamarin Ƙaddarar Aurena, kashi na 5, wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan sati ɗaya Afnan ta rame sosai, Momi da Dadi sun kuma matsa mata akan ba za ta koma gidan Haisam ba. Haisam ta kira a waya shiru tun tana shiga ba a ɗagawa har ya zo a kashi. Damuwa sosai ya shiga, gashi safiyar yau mama ta matsa masa akan kuɗin auren da ya alkawari. Bashir ya tattara ragowar kuɗinsa na banki ya nufi gidan su mama. Tana ganin shi ta washe baki. Haisam kansa na sunkuye ya wuce ɗakin maman, ita ma shigowa ta yi tare da janyo botiki ta miƙa gabansa ta zauna. Haisam ne ya ce, "Mama, wannan kayan fa?" Washe haƙora mama ta ce, "Wato da tsumin mu muke tare." Jingina jingina kai Haisam ya yi ba tare da ya kuma magana ba. Ciro kuɗi yana juya su ya ajiye su a gaban mama. Wani irin farin ciki ne ya lulluɓe mama ta ce, "Ɗan albarka, Allah ya sa wannan auren ka yi asa'a." Abin mamaki da ya damu Haisam shine mama bata taɓa kiran sunan Afnan ko kuma cigiyarta ba. Sai ta batun aure take yi. Magana da mama ta ne ya sa shi dawowa daga duniyar tunani. Haisamu, kuɗin nawa ne? Kansa a sunkuye ya ce, 100,000 ne. Farin ciki fal zuciyarta ta ce, "Allah ya maka albarka." Amin, Haisam ya ce. Kane ya miƙe ya ce, "To mama, zan tafi." Zaro ido ta ce, "Wato ni yanzu na zamo abokiyar jin kunyar ka ko?" Rai Hamsan babu daɗi ya ce, ya sa kai kawai ya fice. Anta Aisha ce yake ta doka sallama a falon Alhaji, amsawa ya tare da cewa, "Anti, ki shigo mana." Shigowa ta tana daɗa ƙarewa Alhajin kallo, murmushin mugunta ta yi don tana da labarin Afnan ta da gida, shine ta zo ta yi ziga. Alhaji barka da hutawa, ya ce, "Yawa anti, kin zo lafiya?" "Lafiya lau," anti ta ce, "sai kuma na ji wai wannan yarinyar ta da gida." Ya ce, "Ke dai bari anti, wallahi abin ya yi min ciwo, ɗan rainin wayo ma wai aure zai ƙara. To ba ma batun auren ba, mai ya ci bare ya ba su da har zai tattago wa kansa aure?" Nisawa anti ta kana ta ce, "To albishirinka, yanzu daga kusa da gidansu nake don in tambayi halin da Afnan ɗin take ciki. Ashe kusan kullum sai uwar mijin ta zo ta yi mata duka, kuma ta ce sai ta wanke mata kaya." Anti ta shararo ƙarya kala-kala. Cikin tunzura Alhaji ya ce, "Dama wannan wahalar take sha shine ta zauna, so take yi ya kashe ta ya huta ko?" Gyara zama anti ta ce, "Ko ni ba san auren nan nake yi ba, kai ka biye wa dangin uwarta da har suka ci galaba a kanka." Ran Alhaji ya ɓaci sosai, yanzu kam ya yarda da maganar Anta Aisha. Tabbas laifin momi ne, ai kuwa babu ita babu auren Haisam. Dama ni ba sanya yarana su dinga shan wahala nake yi ba, je ki kira min Wasila. Dan ma faɗa babu wani maganar cewa momi. Anta Aisha ce ta duba Alhaji ta ce, "Gaskiya ba zan je ba, kama ka kira ta yanzu, kama ka kira ta yanzu, dan wallahi za ta ga kamar ni ce na zuga ka ka ci mata mutunci." "Eh, haka ne," Alhaji ya faɗa. Anti na shirin miƙewa ta ce, "Yanzu ma anguwa zan zarce daga nan." Ganin Alhaji na laluba aljihunsa ya sa ta murmusawa. 3,000 ya miƙa mata tare da fatan Allah ya tsare. Godiya ta shiga kwararo masa ta miƙe ta fice. Ba ta son su haɗu da kowa, hakan ya sa ta ficewa a ankare ba tare da sun yi ido biyu da matan gidan ba. Fitar take da wuya sai ga anti ta shigo da sallama, amsa sallamar yayi yana ƙare mata kallo, to yau kuma yarintar ce ta motsa ko? Matsowa kusa da Alhaji ta yi tana mai kai cinyarta kan ƙafar shi, tofa. Alhaji da zancen ya fara sakin layi ya ce, "Tashi mu je ciki, kin san baya rabo da baƙi nan wajen." Miƙewa suka yi tare da tura ni waje suka rufo ƙofar su, ni kam na ce ai shi kenan, dama babu ruwana.
Dare na yau Alhaji zai koma ɗakin momin Afnan. Tun ƙarfe 4 da yamma ta sa ake yi mata gyare-gyare. Duba agogo ta yi tara ƙarfe 5, toilet ta shige ta haɗa ruwan wanka wanda ya ji turarruka na musamman. Tana fitowa ta sa turaren wuta da na tsuguno, kasancewar ta 'yar Maiduguri ba ta wasa da gyaran jikinta, bare ma matan gidan kowace ana ƙoƙarin gyara kanta. Tana gamawa ta mulke jikinta da mayuka masu ɗaukar hankali. Wani mai ta tsiyayo ta shafe gashinta da shi, ta zauna a kan stool ɗin da ke gaban dressing mirror ta fara tsara kwalliya. Kasancewar lokacin ana kiran sallar magariba, ta shiga ta yi alwala. Afnan ce ta shigo da sanyin jiki ta dubi momi. Ta kawar da kai gefe, momi ko kallonta ba ta yi ba, ta miƙe ta ɗauko cup da spoon ta dawo ta zauna. Magani ta ɗauko a leda, ta buɗe firij ta ɗauko nono mai sanyi ta dama. Ganin za ta sha ya sa Afnan cewa, "Momi, ina nawa?" Momi kallonta take cikin tuhuma, can kuma ta ce, "A lokacin da kika auri wanda zuciyarki da hankalina, zuciyata da hankalina suke so, to lokacin ne za ki dinga ganin gata iri-iri. So yanzu ki bi umarni na ki ji daɗi a rayuwarki." Sun kuyar da kai Afnan ta ce, "Momi, yanzu duk akan auren Haisam ne dukan ku kuka tsane ni." No Afnan, ba tsanar ki muka yi ba, so muke ki gane bambancin da ke tsakanin talaka da kuma mai kuɗi. Allah ya hore wa mahaifinki kamfaninnika da dama, ga dukiya mai yawa, amma a ce kin kare da ke ‘yata ta cikina, kin kare a talaka fitik wanda in yayi kwana ɗaya tak bai fita ba za ku sha wahala, ga za ku shiga damuwa. Afnan da ta saba da irin waɗannan faɗan ya sa ta jan bakinta ta yi shiru, ta zuba wa momi ido. Wani fitinannen leshi ta ciro a durowa mai kalar pink da adon blackstone, an yi mata ɗinkin riga da zani, rigar iya gwiwa mai breast cup. Ta yi kyau sosai kasancewar ta mace mai dirin jiki, saboda irin jikinta Afnan ta yi. Warwaro ta sa kana ta ciro tsadaddiyar sarƙarta ta sanya. Ni dai gani ne momi ta koma kamar yarinya, kamar ba ita ta haifi Salma da Afnan ba. Momi na gama kintsawa ta kuma feshe jikinta da humra. Ita dai Afnan a halin yanzu kewar mijinta take yi sosai. Sallamar daɗi ce ta sa su kai duban su gare shi, da alamu faɗa ya shigo. Da alami amma ganin momi ta sha kwalliya ya sa shi sassauta murya, ya kalla Afnan, ganin ba shi take kalla ba ya sa shi kashe momi ido, kana ya ce, "In kin kammala ina jiran ki a ɗaki na, za mu yi magana." Afnan ta lura da kallon da daɗi yake aika wa momi, hakan ya sa ta miƙewa ta yi bedroom ɗinta ta faɗa gado tana tuno soyayyar su da Haisam. Tabbas ta tafka uban kuskure da har ta biyo son zuciyarta, yanzu gashi nan daga dadiyar momi babu mai damuwa da damuwarta. Yau satin ta 2 tunda ta ce wa Haisam washe gari za ta zo, har yanzu shiru, ko shi ne ya sa shi yin fushi oho. Miƙewa ta yi don gabatar da sallar isha'i, tana idarwa ta jero wa kanta addu'o'i da kuma Haisam ɗinta. Mama ta sa an kai kuɗin aure, iyayen Maimunatu sun yanke lokaci kasancewar su mama sun roƙa kar a sa bikin da nisa. Cikin sa'a kasancewar a shirye suke suka amince, yau saura sati 2 biki. Haisam na burin zuwa gidansa Afnan, yana tsoro ya san dole zai fuskanci cin mutunci da cin zarafi daga duka ɓangarorin guda biyu. Wannan shine yake sage masa gwiwa ya sa ya kasa zuwa. Ga matsa masa da mama ta shiga yanzu ba shi da sukuni, kasancewar biki ya kusa ta sa shi siyo akwati ya kawo ɗakinta. Ai kuwa aka yi don gudun tashin hankali sai da ya akwatuna uku ne, biyu manya ɗaya ƙarami. Cikin fara'a mama ta dinga sanya masa albarka. Yanzu kam Haisam ya fara cire rai da samun Afnan saboda dalilai da dama, hakan ya sa ya haƙura da auren da ake shirin liƙa masa, amma ba don yana so ba. Kwanci tashi asarar mai rai, yau biki saura kwana 3 saboda Haisam ya gama haɗa kayan akwati ya sa mama kwantar da hankalinta. Hidima ake yi sosai, ba kama kafar yaro. Ana kula da lamuranta don za ta iya tsige shi ba tsoro bare fargaba. ‘Yan uwa kowa sai ya yi tsegumin wannan auren.
Kowa tambayar sa ita ce, to ina matarsa? Kaf cikinsu ba su da mai ba su amsa, ya sa su jan baki suka yi shiru. Biki ya yi biki, ya san bai gayyaci kowa ba, sai dai ya gayyaci abokansa na unguwa, su ma gudun kar su yi ta yi da shi ne. Amma da babu wanda zai ba wa labarin auren da ya zamo tamkar auren dole. Bayan an ɗaura aure, Maimunatu ta kira Haisam ko akwai wani event da za a yi. Cikin bakar magana Haisam ya ce, to ni babu wani shirme da za a kamun, kuma ki daina rawar kai, ba san ki nake yi ba. Liƙa min ki aka yi, don haka kai ki ƙara ko da marmarin kira na, kina ji ko? Maimunatu da jikinta ya sanyi duka zabar masifarta, amma ta kasa mayarwa Haisam martani, lallai ko za ta rama ko ba yanzu ba. Katse wayar yayi tare da jan dogon tsaki. Ɗakin Afinan ya shiga, ganin komai kamar tana nan. Allah sarki masoyiyar gaskiya, Haisam ya faɗa lokacin da ya kwanta a gadon Afnan, ya lulluɓe jikinsa da blanket, ƙamshin turarenta ne yake mai yawo a jiki. Gani yake kamar zai ganta kwance kusa da shi. Tabbas Afnan da Allah ya ba ta haihuwa, da babu abin da zai hana 'ya'yanta su taso cikin irin halinta. Duk da Allah ya yi wa mahaifinta arziki, hakan bai sa ta ɗauki talaka da kyama ba. Kwance yake duk wannan tunanin da yake yi, wasu hawaye ne masu zafi suka kwaranyo masa a gefen idonsa. Tunowa ya ashe fa wai shi ne ango ko kuma yau za a kawo amarya. Tab, to ni me ma zan yi? Miƙewa ya fice a ɗakin, ya sa takalmi yana shirin fita, ya ji sallamar Fatima. Ɗago kai ya yi tare da amsa sallamar ce Fatima ce ta ce, ina yini Haisam, lafiya ya gida? Bata amsa ba ta ce, har yanzu Afnan bata dawo ba. Eh, Haisam ya bata amsa, bata dawo ba, ni ma jiranta nake yi. Ficewa ta ba tare da ta ƙara bi ta kanshi ba, tana faɗa gida ta saki kuka mai cin rai. Shikenan Afnan ko shawara babu, yanzu gashi nan ya tafi ya barta, ta kuma sakin kuka. Tuno ɗaurin auren Afnan ya yi da ya kashe kuɗi sosai, wannan kam tamkar za a sa shi a kurkuku yake ji, tunda babu mai sassauta maganar auren. Ganin Fatima ta fice ya sa shi koma bedroom ɗin shi ya kwanta, jin kwanciyar babu daɗi ya sa shi juyi a gadon. Jin an ranga da sallama ya sa shi miƙewa jiki babu ƙwari. Ganin mata da yawa a motar gaba ɗaya sai ya sa ya matse fuskarsa. Ganin mata da yawa a wajen, ga motar kaya nan a gefe, ya matsa gefe ba tare da ya kalle su ba, kan shaka sai ya ce, ina yininku? Sama-sama suka amsa, ganin gidan babu laifi ya sa su washe baki suna sanya alheri. A wani ɗakin za a yi jeran? Haisam ne ya ce, ga ɗaki can, ɗakin baƙi ne, za ku iya yin jeran a ciki. Wata daga ciki da alama ‘yar uwar Maimunatu ce ta turo ɗaurin ɗan kwali gaba ta ce, ai kuwa sai dai in a fito da kayan ɗakin kishiyarta a jera na Maimunatu dan ƙari. Haisam ya ce, lokacin da yake shirin ciro kwaɗon ƙofa aljihunsa ya kulle ɗakin Afnan. Sa kai yayi ya fice, kan uba, to wallahi Maimunatu za ta sha wuya a gidan wannan shomin, sai ta tashi tsaye. Wata daga gefe da tun shigowarsu ba ta yi magana ba ta ce, wai sani ko kishiyarta ta azabar shi ce ta kora ta gidansu. Haka dai suka dinga tsegumi. Ganin hakan ba zai fishe su ba ya sa su komawa ɗakin aikin nasu. Dole a ɗakin bakin suka yi mata jere, ɗakin ba wani mai girma ba ne, amma dai kayan sun zauna sun yi kyau, amma ko kafar na Afnan ba su kamo ba, kasancewar iyayen Maimunatu talakawa ne. Suna gama suka kullo ƙofar suka fito, kowa na tofa albarkacin bakinsa akan Haisam, shi ko ya fice ya bar su. ‘Yan kai amarya ne ke ta shiri don mama ta kira Haisam a waya akan ya kawo motoci. Dole dole yake bin umarnin mama. A haka ya je taho da motoci aka raka su gidansu Maimunatu. Kowa sai kururuwar shiga mota yake yi, kanwar mama Maimunatu da ba su fito da amarya ba suna nan suna yi mata huɗubar tsiya akan ta koyi tattalin mijinta mai yawan cefane, ta dinga ɓoye wani abin tana kawowa gidansu. Komai da aka gaya mata ya shige ta sosai, musamman ma maganar tara kuɗi. Haka a cikin abokan Haisam wai ya shiga gidan su amarya ya ci ita suke jira ta yi ta fito. Lulluɓo mata fuska suka yi aka nufi mota da ita. Sun yi wa tafi.
Sun yi tafiya mai nisa sannan suka iso gidan. Jin guda yayi yawa ya sanya Fatima leƙowa ta ga ko su waye. Ganin mata na ta shiga gidan Afnan ya sa ta riƙe baki ta ce an gama. Haisam ma ya yi aure ta sa kuka shikenan Haisam ya saki Afnan. Wani laifi ta yi masa dari mata haka? Kasa zaman gidan ta yi ta kulle ƙofa ta nufi maƙwabtansu. Maimaicin abin da Haisam ya yi musu suka fara. Maimunatu buɗe ido ta yi tana karewa ɗakin kallo, babu laifi ya yi kyau sosai. Ta mai da mayafinta ta rufe, faɗa aka shiga yi mata har ƙarfe 9 na dare. Kowa ya cire ran Haisam zai kawo ba zai kawo mota ba. Suna dai zaune wata a cikinsu ma ba ta da kuɗin komawa. Hon suka ji lokacin ƙarfe 9:30, hamdala suka yi a daidai lokacin. Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.